Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna cikin ahkamut tajwid. Mun yi bayanin nunu sakina da tanwini da yadda suke kasancewa. Yanzu za mu tashi mal farqu bainan nuni sakinati wat tanwin. Menene bambanci tsakanin nunu sakina da kuma tanwini? Kusan duk abu guda ne, amma suna da bambanci saboda sanin bambancin yana ƙara ƙarfafa mutum ga sanin ahkam ɗinsu. Malam ya ce tufariqun nunu sakinati bit tanwin fi khamsati mawadi'. Nunu sakina tana rabuwa da tanwini ta zama ita daban shi daban. Bi ma'ana nunu sakina tana bambanta da tanwini cikin wurare guda biyar. Bambancin su kenan guda biyar ne. Na ɗaya, annunu sakinatu harfun asliyun. Nunu sakina dai harafi ce ta asali min ahrufil hija, daga cikin harufa wato na hija'iyya, harufan alifin bawun wayanda ake gina kalma da su. Amma kuma wani lokaci wa qad takunu min ahrufil azzawaid, kuma lokaci tana iya zama a cikin haruffa wayanda an ka ƙara. Amma tanwin, amma shi tanwini fala yakunu illa za'idan, bai zamuwa face wanda aka ƙara an bunayatul kalma daga ginin kalma. Shi kullun tanwini ƙara shi ake yi. Muhammadu sai a ce Muhammadun, kaga an ƙara wani abu ya shiga. Zaidun, Zaidu sai a ce Zaidun. Qalamu sai a ce qalamun. To wannan abin da aka ƙara na tanwini ƙara shi aka yi, shi kullun za'id yake, kullun shi wanda aka ƙara ne. Amma nunu sakina wani lokaci ita dai asali harafi ce ta asali, harafi nunu wato harafi ce ta asali daga cikin harufan hija'iyya, amma wani lokaci tana iya zamowa za'ida. An gane? Amma shi babu sanda zai zama harafi na asali. Tanwini kullun za'id ne daga ginin kalma, an bunayyatil kalma. Bambanci na farko kenan. Bambanci na wa nunu sakinatu thabitatun fil lafzi wal khat. Kuma nunu sakina tabbatacciya ce ga lafazi in ka faɗi da bakinka, wal khat in ka duba rubuce kuma haka zaka ganta tabbatatta ce, ga ta nan rubuce kuma ga ta kana jin ta a lafazi, kamar ka ce min ko ka ce an. Amma tanwinu, amma shi tanwini fa thabitun fil lafzi duna al khat, shi tabbatacce ne a wajen faɗi ka ce Muhammadun, Zaidun, amma banda rubuce in ka duba ba za ka gan shi ba. Ko ba haka ba? Ba ka ganin tanwini sai dai ka gani alamatu tanwin, ad-dammatani, fatatan, al-kasratan. Sai bambanci na uku, wa nunu sakinatu aidan thabitatun fil wasl wal waqf. Nunu sakina tabbatacciya ce wajen wuce, wato wajen sadar da karatu da wajen tsayawa. In zaka wucewa da karatu, siratal ladhina an'amta alaihim, kaga ka wuce, nunu sakina ta tabbata, an'amta. Haka in ka tsaya ka ce misali siratal ladhina an'amt, ko tsayawa za ka yi ko wucewa za ka yi, to tabbatacce take ba a shahita. Amma tanwin, amma tanwini fa thabitun fil wasli, tabbatacce ne wajen sadar da karatu, dunal waqf, banda wajen tsayi. In ka zo za ka tsaya sai dai ka ce Muhammad, ba za ka yi tanwini ba. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa, in ka wuce ya tabbata. Amma in ka tsayawa wa amanu bima nuzila ala Muhammad, in ka ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin ba zai tabbata ba. Sai ya zama wato wajen tsayi sai dai a ɗaure harafin ƙarshe ba za a ji shi ba. To tanwini shi ba tabbatacce ba ne, amma ita nunu sakina tabbatatta ce wajen sadar da karatu da wajen tsayawa. Amma tanwin fa thabitun fil wasli dunal alwaqf, tabbatacce ne wato wajen sadarwa ban da wurin tsayi. An gane? Sai bambanci na huɗu, annunu sakinatu tujadu fil asma'i wal af'ali wal huruf, amma tanwin fala yujadu illa fil asma'i faqat. Nunu sakina mun ambata can, muna iya samun da cikin suna kamar munkhaniqa, dabbar da aka shaƙo da har ta mutu, ko munkhaniqatu, ko kuma a same ta cikin fi'ili an'amta yan'iqu, ko kuma a same ta cikin harafi Min alfi shahr ko kuma an alihatina. To sa'an nan amma tanwin, amma shi tanwini fala yujadu illa fil asma'i fa ba samu ne sai cikin sunaye. Saboda haka zahabun, fiddatun suna ne, amma bai yiwa ka same ka ce zahaba, ka ce kamar sai da in ka ce zahabun ya koma suna, zahaba kuma yana nan fi'ili. Da haka tanwini bai taba shiga cikin al'afal. Dama rabawa aka yi. In ka zo na hau zaka ga ya raba maka suna yana ɗaukar damma da ni da fataha da kasara. Ko? Shi ko fi'ili ha, fi'ili shi kuma yana ɗaukar damma da fataha da jazma. An raba, kowa ya ɗauna shi. Sai bambanci na biyar, a nunu sakinatu takunu mutawassitatan wa mutatarrifa. Nunu sakina tana iya zama a tsakiya, tana iya zama a gefe. Amma tanwin fala yakunu illa mutatarrifan. Amma shi tanwini baya zama sai gefe. Ai fi akhiril kalima, wato sai ƙarshen kalma. To yanzu mun ji tanwini, mun ji nunu sakina. Kama haka mun nuni sakina ci wa tanwin. Hukunci hukunci nunu sakina da tanwini guda nawa ne? Lahuma arba'u ahkamin, suna da hukunci hukunci guda huɗu. Al-izhar wal idgham wal iqlab wal ikhfa. Akwai izhari wanda muke ce mai izharul halqi, akwai idgham wanda ya kasu kashi biyu, akwai idgham naqis, akwai idgham kamil, duka za mu gansu. Akwai al-iqlab, akwai kuma al-ikhfa. Bi ma'ana akwai inda za a bayyana nunu sakina, akwai inda za a shigar da ita, akwai inda za a ɓoye ta, akwai inda za a juya ta ta koma mimun. To ma huwa al-izhar? Ga al-izhar na ɗaya kenan. Ma huwa al-izhar lughatan wa istilaha? Me ake kira izhari ga yaren Larabci da bayanin malamai, malaman tajwidi? Al-izharu lughatan huwa al-bayan wal idah. Izhari ga yaren Larabci shine bayyanawa da kuma fayyacewa. A fayyace, a bayyana ɗaure nunu sakina ko kuma nunu sakina wadda take cikin tanwini ba tare da an yi gunna ba. Wasilahan, amma bayanin malamai, huwa ikhrajun nuni sakinati min makhrijiha min ghairi gunna. Ce wanda aka yi huwa ikhraju kullu harfin, wato kulli harfin, kulli harfin ɗin nan ana nuhin nunu sakina, ba wai wani harafi aka nuhi ba, nunu sakina ita ce kulli harfin din. Saboda haka wasu malamai kawai suka ce huwa ikhrajun nuni sakinati min makhrijiha min ghairi gunna. Izhari shine ya fitar da nunu sakina daga mahitarta ta taraful lisan ba tare da ya mata gunna ba. Kawai min alfi, kaga ba a tsaya gunna. Min alfi shahr, salamun hiya hatta azabun alim, babu wurin tsayawa a yi gunna. To shine min gairi gunnatin fil harfil muzhar, ba tare da yin gunna ba cikin harafin da an ka yi mai izhari, shine nunu sakina. Ita nunu sakina ita za a bayyana ta wurin ha'un, a bayyana ta wurin hamza, a bayyana ta wurin harufa guda shida in suka zo bayan ta za mu gani. Kam huruful izhari wa ma hiya? Harufan izhari guda nawa ne kuma ina suke? Wa hurufu sittatun, harufan sa guda shida ne. Cikin harufa 28 izhari ya ɗau shida, ya bar 22. Hiya alhamzatu wal ha, su ne hamza da ha'un, wal ain wal ha, da ainun da ha, wal ghain wal kha, da gainun da kha'un. Kuma ko waɗanne haruffan wuri guda suke fita. Hamza da ha'un suna fita aqsal halq, ƙuryar makogwaro nan ƙasa gaba ɗaya nan suke fita. A a a a. Ainun da ha'un suna fita tsakiyar makogwaro, wastul halq. A ah a ah. Sai gainun da kha'un suna fita adinal halq, mafi kusa, wanda yake yafi kusa ga baki shine adinal halq. Can an ce aqsa, mafi nisan makogwaro, nan mafi kusan makogwaro, dan nan ne harkon shi, da gare sai baki. Shi kuma au akh au akh, zaka ji sunan gainun da kha. To ko waɗanne haruffan wuri guda suke hita. An gani? Saboda haka fa idza waqa harfun min hadhihi al-ahruf as-sitta ba'da nuni sakinati, idan ɗaya daga cikin haruffa wayannan haruffa guda shidda ya wado bayan nunu sakina, sawa'un duk ɗaya ne, kana fi kalimatin cikin kalma ɗaya ne, aw fi kalimatain ko cikin kalma biyu, aw ba'da tanwin ko bayan tanwini, wala yakunu illa min kalimatain, shi tanwini bai ma zama sai cikin kalma biyu. To wajaba al-izharu, izhari ya wajaba duk da aka samu ɗaya daga cikin wannan haruffan ya wado bayan nunu sakina ko bayan tanwini, izhari ya wajaba. Wa yusamma izharan halqiyyan, sai a kira shi izhari na makogwaro saboda haruffan shi suna hita wato daga cikin makogwaro.
Ma illatul izhar, menene dalilin da ke sa ayi izhari? Wa illatul izhari bu'dul makhraj. Abinda dalilin ke sa ayi izhari a bayyana nunu sakina shine nisan mahita. Ai ba'uda makhrajun nuni an makhariji hurufil wato halqiya. Mahitan nunu sakina mahitarta ta yi nisa. Mahitarta ta yi nisa daga mahitar me? Daga mahitar wato haruffan izhari guda shidda. Idan ka kidayo mahitocin da muke da su ga harshe, muna da mahita 10. To in ka ɗauko daga tarafin lisan ka kidayo mahitocin, ka gane? Za ka ce daga tarafin lisan akwai zaharul lisan, mahitar ra'un, li zaharin adkhalu, mahitar ra'un ka ce ɗaya. Mahitar su ta'un da abin nan dalun da ta'un ka ce biyu. Ta su za'un da sa'un da zalun ka ce uku. To haka za ka ƙidayo mahitar barun huɗu, mahitar lamun biyar, ka zo ga mahitar jimun da shinun da ya shida, ko sannan ka zo ga mahitar ƙafun bakwai ko kafin, sannan ka zo ga mahitar ƙafun. To mahita kusan takwas a tsakaninsu da nunu sakina, su haruffan izhari. Shi yasa aka ce a yi musu izhari. Ba abin da za su iya ɗauka sai izhari. In aka ce a yi idigami, ba su idigamantuwa. In ka ce misali min alfi shahar, ka ce mi alfi shahar, ka yi idigami ba zai yi ba. In ka so ka yi musu ikhfa'i ba zai yi ba. In ka so ka yi iqlabi ba zai yi ba. Ba abin da ke kyautatuwa gare su sai al-izhar. To shine dalilin izhari. Mahitan nunu sakina ta yi nesa, mahita kusan bakwai a tsakaninsu da mahitar haruffan wato izhari. Shi yasa wayanga gainun da kha'un da suka hi kusa, in aka kidaya su ne mahita bakwai a tsakaninsu. To gunna su bata izharin su bai kai kwalitin na ainun da ha'un ba. Don su ainun da ha'un in ka ƙirga har da wannan mahita takwas a tsakanin su da sakina. Su kuma hamza da ha'un duk izharin su ya yi kwaliti. Za mu gani. To uzkur maratibal izhar, ka ambata darajojin izhari, qualities nashi. Maratibul izhari thalathun, darajojin izhari guda uku ne. A'laha, madaukakiyar daraja, inda alhamzati wal ha, wajen hamza da ha'un. Bi ma'ana izhari na hamza da ha'un ya yi kowane zama izhari. Shine izhari wanda yake bai da gunna ko kaɗan. Ka ce man amana billah, ka ce in huwa illa zikrul lil alamin. Ha'un ya biyo bayan nunu sakina ko bayan tanwini, ko kuma alifin ya biyo bayan nunu sakina ko bayan tanwini. To wannan za mu gani cikin jadawalin misalai. Sai wastul wa awsatuha, daraja ta tsakiya inda al'ain wal ha, wurin ainun da ha'un. Ita ce daraja ta tsakiya, shine izhari wanda yake bi ma wancan ga quality. Wanga na hamza da ha'un ya yi kowane quality, ya yi kowane zama wato original izhari wanda babu gunna cikin shi kwata-kwata. Sannan na ƙasa wa adina, daraja ta ƙasa inda gainu wal khawrin gainun da khawun. Wasu wato akwai wasu riwayoyin ma da ana yi ma gainun gunna irin wurin karanta shi, kamar wa rabbun ghafur. In gane ga wasu riwaya. To shi saboda mi? Saboda ya yi kusa da nunu sakina, shi yasa izhari ne bai kai kwalitin na wayancan da suka fi nesa da ita ba. Don abin da dalilin izhari nisan mahita, a samu wato nunu sakina ta yi nesa ga mahita harafin da wato hukuncin shi ake magana na izhari. Saboda dalilin izhari nisan mahita, nunu sakina ta yi nesa daga mahitar huruful halq, lidhalika sabab an ga ce ai musu izhari, a bayyana nunu sakina wajen su. Amthilatu al-izhari al-halqi min kalimatin wa min kalimatayn wa ma'a tanwin. Misalan izharul halqi cikin kalma ɗaya na nunu sakina kenan, da kuma kalma biyu da kuma tanwini. Ga huruf nan, ga hamza nan, ha'un, ainun, ha'un, gainun, kha'un. Misalin hamza bayan nunu sakina cikin kalma ɗaya sai ka ce yan auna, yan auna. Wa misaluhu min kalimatayn sai ka ce man a'ata. Fa amma man a'ata wattaqa, kaga kwata kwata babu gunna. Man a'ata. Misalin hamza bayan tanwini shine menene? Yawmin ujjilat, li ayyi yawmin ujjilat. Sai misalin ha'un bayan nunu sakina minhum. Wa mithaluhu min kalimatin kenan. Wa mithaluhu min kalimatayn min had. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. Kaga kwata kwata babu gunna.
Shine a'lal maratib min had. Sai misalin ha'un bayan tanwini, min qarnin hum ashadda minhum batasha ko ashaddu. Wa kama halakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batashan fanaqabu fi biladi hal min mahis. Ko kuma salamun hiya. Na an kawo misalai guda guda, amma in ka duba Qur'ani ka kiyaye ka'ida ta izhari cewa a hidda nun sakina ba tare da gunna ba, kuma ga haruffa an baka guda shida, to zaka iya binciko wato misalan izhari zai yawa cikin Alkur'ani. Sai ainun, misalin ainun bayan nun sakina wato a kalma ɗaya an'amta, akwai irin su yan'iqu da sauransu. Amma misali na kalma biyu yana da yawa, min alaq, irin su min ilmin. Sai misali na tanwini sami'un alim, sami'un alim, kaga babu da maka ce sami'un alim min gaidi gunna. Sai misali ha'un yanhituna, akwai kuma irin su tanhituna. Sai misali ha'un bayan nun sakina cikin kalma biyu, min haythu askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. Sai misali ne bayan tanwini azizun hakim. Gainun yunghidun, gainun cikin wato kalma ɗaya yunghidun. Sai misalin gainun cikin kalma biyu min ghislin, irin su min ghairi shay'in da sauransu. Sai misalin gainun bayan tanwini wato arabiyyan ghayra dhi iwajin, qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun. Sai misalin kha'un al-munkhaniqa, da zuma ambata shi ko. Sai misalin kha'un bayan nun sakina cikin kalma biyu min man khashiya, dhalika liman, ko kuma man khashiya ar-rahman bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib, ko kuma dhalika liman khashiya rabbah, irin su man khaffat mawazinu. Sai misali kha'un bayan tanwini latifun khabir. To yanzu an gama da abin da ya shahi al-izharu al-halqi. Zaka je cikin Qur'ani ka bibbince ko irin wayannan misalan, ka auna da haruffan da aka baka na izhari, kana iya gano kowanne daga cikin su kamin mu zo mu shiga al-idgham. هذا والله أعلم وأحكم والعلم عنده، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.